Ka ce ai gashi Annabi ya ce man sanna sunnatan. A'a, abin da ya mutu in ka raya shi, shi ake nufi kawai. Abin da aka gaza yi wanda da akwai, sai ka zo ka raya shi, hadisi yake nufi, man sanna sunnatan. Yanzu kun ga sanin sababin da ya sa Annabi ya faɗi hadisin zai taimake ka ka gano hadisin ko? To malamai sun yi rubuce-rubuce da dama, hannuna ya iya kaiwa akan ƙwaya ɗaya daga ciki na makarantar nan da muke da su, wa ma aktharaha. Amma mafi girma daga ciki dai shine wannan, gashi mujalladi 3, Albayanu والتعريف في أسباب ورود الحديث الشريف. البيان والتعريف في أسباب ورود الحديث الشريف، الشيخ شريف إبراهيم ابن محمد ابن كمال الدين الشهير بابن حمزة الحسيني الحنفي الدمشقي. Ya rasu hijira na da 1120 daidai. Yanzu kusan shekarar shi 300 da wani abu da rasuwa. Wannan malamin shi ya zauna ya rubuta wannan littafi, Albayanu wa Ta'rif fi Asbabi Wurudil Hadith. Al-Imam Suyuti ma yana da littafi da ya rubuta, Ma'rifatu Asbabi Wurudil Hadith ko makamantan haka. Waɗannan irin littattafan za su taimake ka duk lokacin da ka karanta wani hadisi ake ta taɓurza, shin hadisin nan yana iya ɗaukan wannan ma'anar ko baya iya ɗauka? Sai a ce a je a dubi me yasa Annabi ya faɗi hadisin. Misali, hadisin Umar, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Me yasa Annabi ya faɗi wannan hadisin? Sayyidina Umar shi ya ruwaito wannan hadisi, amma me yasa Annabi ya faɗi hadisin? Shine lokacin da Annabi ya hijira ya taho Madina, sai mutane sai suka fara biyo shi, mutanen kirki. Idan suka zo su ko mutanen Madina, mutanen kirki, sai su ba shi mazauni, a ba shi jali, a ba shi rumfar kasuwa, a ba shi gona, kuma a ba shi mata ya aura. To da waɗanda suke 'yan duniya suka ji labari in ka tafi Madina fa akwai mata, akwai gida, akwai gona, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waɗanda ba su niyyar musulunci ba, sai mutum ya musulunta sai ya gudu. Sai Annabi ya fara ganin waɗannan irin manufofin sun fara bayyana. Wato su fa ba musulunci ya kawo su ba, abun duniya da ake bayarwa. A Makka ɗan tasha ne, ba da aikin fari sai na baki, yawo yake yana shan burkutu, yawo yake yana 'yan sace-sace. Sai ji in ka je Makka za a baka gida, Madina za a baka gida, za a baka shago, za a baka jali, za a baka.